Kai abin dariya ma ya baka kenan. Ina dariya ne don zan aure ki, don ina son ki, duk da ke baki sona, amma zan zauna zaman jiran ranar da ke ma za ki buɗe a baki ki ce kina sona. Gaskiya ba zan iya ba Dauda, kai haƙuri. Ta juya ta tafi ta bar shi a tsaye kamar an dasa shi. Shi kan shi ya yi mamakin ga kalamanta, sai dai wannan ita ce mafitar da zai iya samun Jina, dan har cikin zuciyar shi yana son ta. Tun jiya da ya faɗa mata yana son ta, bai ga alamar amincewa a idanta ba, ya san ta ki faɗa masa niyya don kar ya ji ba daɗi. Yanzu kuma yana cikin farin ciki ya ganin zai aure ta, sai dai san bai ji daɗin jin tana da ciki ba, amma yana tunanin komai zai zama daidai da ya aure ta. Jina ƙarasawa ta gida da kuka, ita dai bata san me ya sanya rayuwarta ta zo mata a haka ba, duk da ta fara sabawa da cutar mantau ɗin da yake damunta, sai dai yanzu abin ya dawo mata sabo sanadiyar wannan cikin. Abincinta Sara ta kawo mata, sai dai ya bata cikin yanayin da za ta iya cin abinci. Tunani ta fara. Yanzu idan na auri Dauda mutane za su ɗauka ɗansa ne, kuma hakan ba zai taɓa mutuncin Sara ba, ba zan iya ja mata abin kunya ba, dan ta yi min a halacci ya ƙwarai, kuma Dauda mutumin kirki ne, na san ba zai wulaƙanta ni ba. Tana idar da tunaninta ta daro daga kan gaduwa ta nufi bakin kogi inda ta baro Dauda. Tarar da shi ta yi a gurin a zaune yana wasar jera ƙananan duwatsu a ruwa. Wani dogon numfashi ya ja kafin ta kira sunan shi. Dauda, ba tare da ya juyo ba ya ce, "Oh Allah, haukacewa zan yi, har muryarta nake ji a alhali ba ta wajen." Zaunawa kusa da shi Jina ta yi tare da cewa, "Ni din da ya ce da gaske." Har wata 'yar zabura Dauda ya yi dan bai tunanin za ta dawo ba. Sun koyar da kai ya ta yi kafin ta ce, "Na yi tunani kuma na amince zan aure ka." Wani farin ciki ne lulluɓe Dauda ta yanda kasa faɗin wani abu ya yi, ji yake yi tamkar a mafarki wanda kuma ba zai so ya farka ba. Kowannen su tunani ya fara ta yanda wannan al'amari ya zai kasance, sai dai ba sai tunanin me zai je ya dawo ba. Dauda yana matuƙar santa, sai dai bai san abin da zai same shi ba idan ya auri Jina matar aljani. Kalmomi ya sun yi kaɗan wajen fayyace muku irin farin cikin da Dauda yake ciki. Har yanzu ya kasa gaskata cewa Jina ta yarda za ta aure shi, ganin kin amincewa da ta yi a baya. Duk da wawanci ne auren mace da ciki, sai dai Dauda yana ma Jina matsanancin son da idanunsa sun rufe, ba zai iya ganin aibin da zai hana shi aurenta ba. Abin da yake jiya game da ita ƙwarai ne wanda shi kanshi ba zai iya fassara shi ba. Muna iya fadawa soyayyar wani a kowane lokaci ta dalilin a haɗuwar farko ko kuma a kallon farko, haka so yake. Yauwa, ka bani labarinka, Jina ta faɗa tana mai ya kawo ƙarshen zurfin tunanin da kowannensu ya faɗa. Da farko dai ana wa gidanmu laƙabi da gidan Malam Shehu. Ina da 'yan uwa maza uku da mata biyar wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya. Akwai kuma 'yan uwa maza da mata wanda muke uba ɗaya. Mamata ita ce ya mace ta biyu cikin su huɗu a gun babana. Ki a taƙaice dai mu mun kasance babban dangiya da muke zaune a gida ɗaya. Kai ka ce babban gida ne. Sosai ma kuwa, ai sai in kin shiga ma ciki za ki gani. Murmushi Jina ta tana kallon sa, ci gaba da ba ta labarin gidansu. Babana na da babbar masana'antar sarrafa auduga, babban mutum ne a ƙauyenmu, ke dai sai kin je kin gane ma idonki. Jina na murmushi ta ce, "Na ji labarin gidanku, saura naka." Shekaru na 20 daidai, tun ina da shekaru 10 na bar school na koma masana'antar babana da aiki. Kisa a nan ba baiwa karatu muhimmanci. Saura ke ba ni labarin ki. Kwalo idanu Jina ta ce, "Amma wasa kake ko? Da aka yi mi? Ke da na faɗa ba na iya tuna komai?" Ta faɗi a cikin yanayin damuwa. "Oh, ki haƙuri na manta. Bar na je gida na faɗa wa Sara. To, amma ki shirya gobe zan zo mu je ki gaida 'yan gidanmu." "Ok, Allah kai mu," ta faɗa tana miƙewa. "Amin, ki gaida 'yan gidan." Ko da shi na ta yi nisa, Dauda ɗan tsalle ya yi tare da cewa yes. Rawa ya fara tiƙa kamar mahaukaci. Gida ya nufa, mahaifiyar shi ce ya ta farko da ya fara ba labarin Jina. Yana 'yan tsalle-tsalle yana faɗa wa maman shi, "Na samu ta mama, na samu ta." "Me ka samu ɗana?" Mamar shi ta faɗa tana kallon ikon Allah ganin yanda yake tiƙar rawa a gabanta. "Na samu matar aure mama, idan kin ganta kamar aljana tsabar kyau, sai idan ma ta yi magana mama, sai in ji kamar ta yi ta magana kar ta yi shiru. Muryarta idan kika ji ya kamar algaita, murmushinta wayyo, haƙorinta sai ki ce ya na ƙaramin yaro." Dariya mamar shi ke yi, dan idan da sabuwa ta saba da shirman ɗan autanta, kawai gani take yi a giyar soyayya ce take ɗiban a ɗan nata yake wannan sambatin. Yana gama shirman shi ya nufi ya masana'anta ya tarar da mahaifin nashi, ɗaure fuska mahaifin nashi yayi kafin ya ce, Sai wa kai niyyar zuwa? Yaushe rabanka da zuwa aiki? Ai Abba, yanzu ma ba aikin ba ne ya kawo ni, na zo ne na faɗa maka wani labari kuma sai ka farin ciki da jinsa. Me wannan da ya hana min yaro zuwa gurin aiki? Me wannan da ya hana min yaro zuwa gurin aiki? Abba, na samu mata. Duk wannan lokacin da na ɗauka ina wajenta ne don in san halinta sosai, in san ko matar aure ce, kuma Abba komai ta haɗa, kyau, hankali ya da komai ma. Yadda Dauda ke ta zuba a gaban mahaifin nashi ya zai tabbatar maka da shagwababbe ne sosai. Cike da fara'a mahaifin nashi ya ce, a to madalla, dole ka ki zuwa aiki, ashe ya ka fara zama mutum. To faɗa min, yar gidan waye? Ba a nan ƙauyen take ba, a Mambila take. A hakan ya kyau, to Allah sa alheri. Amin Abba, gobe insha Allah zan kawo ta ta gaishe ku, jibi kuma sai ku je ku nema min aurenta. To ba damuwa, Allah ya kai mu lokacin. Amin Abba, bari na je na kama aikin. A'a, yau na yafe maka, kashe ka huta. To na gode Abba, ya faɗa cike da zumuɗi ya nufi gurin abokin shi. To na gode Abba, ya faɗa cike da zumuɗi ya nufi gurin abokin shi. Ita ko Jina zuwa ta yi ta faɗa wa Sara. Hakan ya girgiza Sara dan kasa cewa komai ta yi. Da Allah ki ce wani abu Sara, ni ba san me kake yin wannan gangancin ba. Kin ga na farko ba ki san wannan mutumin ba. Ke ba san shi kike yi ba. Kina tunanin aure wasa ne da zaki yanke wannan shawarar ba tare da kin faɗa min ba? Kunya ce ta kama Jina ta sun koyar da kanta. Dan wannan shi ne karan farko da ta garan Sara ya ɓaci, kuma ta san Sara ta fi ta gaskiya. Da haka wannan aure ba zai yiwu ba, dan sam ni ban amince ba. Na fi riga na ce masa na amince Sara, kuma wannan ita kaɗai ce mafita, idan ba haka ba ke ma kin san abin da zai faru. Shiru Sara ta yi na wani ɗan lokaci kafin ta ce, wannan ba hujja bace Jina, ni dai ban amince ba, dan haka ki fidda wani tunanin, dan haka ki fidda wani tunanin a ranki. Fita ta yi ta bar Jina a gurin. Kuka kam Jina ta shashi dan daren ranar kasa barci ta yi. Washe gari Dauda ya zo ɗaukan Jina. Ranar hutu ce, kowa na gida, har da Laseniya da ya mamakin a ganin Dauda. Ko da Jina ta gan shi ya kallon ka yi haƙuri ta yi masa, shi kuwa ya yi alamar bai gani ba. Bayan ya gama gaisawa da 'yan gidan ya nemi da su keɓe da Laseni, ganin shi ne babba a gidan. Bayan sun keɓe, Laseni ya ce, ya suna malamin ma? Sunana Dauda Ibrahim. Madalla Malam Dauda, ko me yake tafa da kai? Na zo ne daman na gabatar muku da kaina, ina son auren Jina ne. Iko Allah, amma ta Jinar ta sani? Eh, ta sani, dan har ma ta amince. To madalla, hakan yayi kyau, sai dai ni ba ni da iko da ita, iyayenta ma ba a nan suke ba, tana ƙarƙashin kulawar ‘yar uwata ne, amma bari na kira ta dan jin me za ta ce. Kiran Sara Laseni yayi. Bayan wani lokaci ta zo. Sara, wannan saurayin da kike gani ya zo ne da maganar yana son Jina, kasancewar tana ƙarƙashin kulawarki kuma ke kika san iyayenta, yasa na kira ki dan ki ji. Eh, Jina ta faɗa min, sai dai zan so mu yi magana da shi daga ni sai shi. Ok, ba damuwa, bari na baku waje, Laseni ya faɗa tare da miƙewa ya tafi. Me kake so ne da wannan yarinyar? Sara ta faɗa da fuska a tanke. Ban fahimta ba, me kike nufi? Wanda namiji ne zai yarda ya auri yarinya tana cikin wannan halin ba tare da ita kanta ta sanya aka yi hakan ta faru ba? Na san kina son Jina, kuma ba za ki so wa wani abu ya same ta ba. Ina mai tabbatar maki ya ba wani abu nake so wa ga Jina ba, face farin cikinta. Ina son ta har cikin zuciyata, duk da na san ita ba ta so na kamar yadda nake son ta. Kuma ke kin sani ya duk yawancin auren da ake yi a cikin ƙauyen nan auren haɗi ne, daga ƙarshe ya bayan aure ya juye zuwa na soyayya. Na yi miki alkawarin zan saka Jina a cikin farin ciki, kuma ba zan taɓa cutar da ita ba. Na yi miki wannan alkawarin. Jin abin da Dauda ya faɗa ya sa jikin Sara ya sanyi, ta yi shiru na wani ɗan lokaci ya kafin ta ce, amma ka san ba a yin aure da ciki ko? Kuma ya za ku yi da daren ku na farko, don ka san ba budurwa ba ce. Kar ki damu, ke dai a ɗaura auren ga na miki alkawarin babu wata matsala da za a samu. Kiran Laseni Sara ta yi. Laseni, iyayen Jina sun bani ita ne tare da bani duk wani iko a kanta. Ganin ni mace ce ba zan iya ɓata aurenta ba, ba zan iya ba da aurenta ba, yasa na ce zan baka ragamar komai, kuma kaga kai ne babba a nan. Idan haka ne babu damuwa, kai Dauda, Ka turo min magabatanka domin mu tsaye da magana, kuma a gaskiya na ji daɗi da za ta yi aure dan na gaji da ganin samarin da ke min sintiri a ƙofar gida. Na ji daɗin wannan, kuma insha Allahu idan na koma gida zan turo magabatana, amma yanzu ina so ku yi min izini ya mu je da ita don ta gaishe da mahaifiyata. Wannan ba matsala ba ce, cewar Laseni. Shikenan, bari ne mata magana, Sara ta faɗa tana miƙewa. Ɗakin ta ta nufa ta tarar da Jina zaune ta ƙura windo ido. Tashi ki shirya, za ku je ki gaida iyayen mijinki na gobe. Tsalle Jina ta yi bisa gado tare da cewa, wai kin amince? Eh, mai magana da shi, kuma na ga tsantsar son ki a idan shi, na san ba zai cutar da ke ba. Da sauri Jina ta shirya ta nafi gun Dauda da ya hango ta yake ta washe haƙora. A tare ya suka fitowa daga gidan, wani kyakkyawan doki ya Jina ta gani a bakin ƙofa. Kai, dokin waye wannan mai kyau? Ina matuƙar ƙaunar dawakai, ta faɗa tana ƙarasawa kusa da dokin tare da shafa kan shi. Nawa ne, cewar Dauda. Da gaske? Amma me yasa ban taɓa ganin ka da shi ba? Ya ɗan rashin lafiya ne, shi yasa na bar shi ya ɗan huta. Mace ce ma ko? Me sunanta? Ashanti sunanta. Suna mai daɗi, zan iya hawa? Me zai hana? Tsaya ki gani. Hawa ya fara yi, sannan ita ma Jina ta yi kamar yadda ya yi ta hau. Kada kan Ashanti ya yi, sai da suka yi tafiya mai nisa kafin su kawo gidan. Jina ta yi mamakin ganin gidan dan babban gida ne. Gabatar da ita ya fara yi ga mahaifiyar shi, wadda ta yi mutuwar zaune don ba taɓa zaton maganar da ɗanta ya faɗa mata game da kyan Jina gaskiya ne ba. Ta yaba da hankalin Jina kuma ta ji tana son ta. Sauran 'yan gidan ya gabatar ma da Jina, tsabar yawan su kasa riƙe duka sunayensu ta yi. Gida ya ɗauka, matar Dauda kamar aljana. Washe gari iyayen Dauda suka je gidansu Jina neman aurenta. Ba wata wata aka tsaye da maganar aure, domin ga mahaifin Dauda babban mutum ne da duk ƙauyukan da ke yankin an san shi. Kwanci tashi ya asarar mai rai. Yau an ɗaura auren Jina da Dauda. Farin cikin Jina kasa ɓoyuwa yi, har wani zumuɗi take. Bayan ta fito daga wanka, Sara ta kwance mata kitso, sake mata wani ta yi. Sai dai bai kai na farkon gaba, don irin simple ɗin nan ne ta yi mata. Ta dunkule gashin duka, ya yi mata tozo a tsakiyar kai. Zuwa ƙarfe 10 gidan ya cika da mutane, makaɗa da maraya, ana sai cashewa ake. Kasancewar abin ya zo da gaggawa, babu abin da Sara ta ɗinka wa Jina sai wani leshi madaidaiciya da kuma wata doguwar riga da bata taɓa sakawa ba. Da leshin ta yi ranar da daddare kuma Sara ta bata doguwar riga ta saka. Rigar ta yi mata bala'in kyau. Wow, gaskiya wannan riga ba da kyau ba, Jina ta faɗa tana juyi don ganin yadda rigar take a jikinta. Eh, ta jima gare ni amma ban taɓa son sanya ta ba, gashi yanzu ta yi rana. Rungume ta Jina ta yi don nuna godiyarta. Zuwa ƙarfe 9 na dare kafin a ɗauki Jina zuwa gidansu Dauda, Sara ta zaunar da ita a ɗaki ya don yi mata huɗu ba. To Sara, yau gashi Allah ya yi kin yi aure, mijinki ya yi min alkawarin babu wata matsala akan maganar budurci, kuma ina fatan hakan. Dama tsoro na dangin mijinki, don Allah ki kasance mai yi wa mijinki biyayya, duk da na san ba kisan shi, amma kuma babu wanda ya takura ki ya sai kin aure shi, dan haka dole ki yi masa biyayya. Kuma gashi ya kin yi sa'ar miji mai hankali, duk da hakan ni ma na yi tsammani a aure na, duk da hakan ni ma na yi tsammani a aure na, dan maza sai ana yi ya ana taka tsantsan da su. Ina son dan Allah ki masa biyayya kamar yadda kike yi min, yi na yi bari na bari, sannan ki hankali ya da dangin shi, wasu za su soki wasu kuma a'a, duk da haka ki zauna da su lafiya. Ina son ki ɗauki mahaifiyar shi da kishiyoyinta tamkar mahaifiyarki, mahaifin shi tamkar mahaifinki, ƴaƴan ƴan uwan shi tamkar ƴaƴanki, sannan kuma ki hankali ya da ƴan uwan shi maza, dan kin san namiji ba ruwan shi da ke surika ce ko aka san haka. Bare kuma ke ga yanda kike ya masha Allah, ki tarere mijinki tamkar jinjiri. Tashi mu je yanzu wata rayuwar, tashi mu je yanzu wata rayuwar tana jiranki. To masu saurare, nan za mu dakata sai a shiri na gaba ku je ci gaban labarin.